Donald Trump ya yi wa ma'aikatan gwamnatin ƙasar tayin yin ritaya ta wuri don rage tsadar tafiyar da gwamnati. Shugaban Congo zai gana da shugaban Rwanda yayin da 'yan tawayen M23 ke ci gaba da zafafa harare a gabashin Congo. Ɗaruruwan mutane a India sun raunata a turmutsutsun wanke zunubai na addinin Hindu. Shugaban Amurka Donald Trump ya buƙaci ma'aikatan gwamnatin ƙasar da ke sha'awar yin murabus kafin lokacin ritayar su yayi da su yi hakan a ƙarƙashin wani shirin gwamnatinsa na zabtare yawan ma'aikata. Wani saƙon imel da gwamnatin ta Trump ta aikewa da ma'aikatan da abin ya shafa ya ce waɗanda ke da muradin shiga tsarin za su wato za a biya su albashi daga wannan wata har zuwa ƙarshen watan Satumba mai zuwa. Amma sai dai saƙon ya buƙaci ma'aikatan su yanke shawara kan ajiye ayyukan nasu daga nan zuwa ranar 6 ga watan Fabrairu mai kamawa. Ga duk ma'aikacin da ya karɓi wannan tayi zai samu dala 25,000 da gwamnatin ta Trump za ta biya shi nan take. Sai dai babbar ƙungiyar ƙwadugo ta Amurka ta yi gargaɗi kan wannan yunkuri, tana mai cewa shiri ne na tilastawa ma'aikata ajiye ayyukansu kafin lokacin ritaya, domin duk ma'aikacin da bai bi umarnin gwamnatin ta Trump ba, idan ya ci gaba da aiki ba zai ji daɗin aikin nasa ba. Gwamnatin ta Trump dai tuni ta sanar da ƙoƙarinta na rage yawan ma'aikatan gwamnati a fannoni daban-daban, yayin da bayanai ke cewa sabon shugaban na Amurka na shirin ƙara yawan jami'an sojoji don ƙarfafa tsaron ƙasa. Shugaba Felix Tshisekedi na Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo, wadda rikicin dakarun gwamnati da na 'yan tawayen M23 ke ƙara rincaɓewa a cikinta, zai gana da shugaban Rwanda Paul Kagame, wanda ke goyawa wato 'yan tawayen baya. Fadar shugaban ƙasar Kenya, wacce ta shirya ganawar tasu, ta ce shugabannin biyu za su haɗu ne a wannan Laraba a yayin taron gaggawa na ƙungiyar ƙasashen gabashin Afirka da Kenya za ta karɓi bakunci. Rikicin 'yan tawayen M23 waɗanda ƙasar Rwanda ke goyawa baya tuni ajalin mutum 1,000 tare da raunata wato mutum 100 tare da raunata kusan mutane 1,000 a yayin artabin da aka yi a ranar Talata, wanda ƙungiyar M23 ta yi ikirarin samun galaba ta hanyar ƙwace iko da babban filin jirgin saman birnin Goma da ke gabashin Congo. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce tuni faɗan da ake yi a gabashin Congo ya ta'azzara ayyukan bayar da agaji, inda kawo safiyar wannan Laraba ma'aikatar harkokin wajen Congo ta ce sama da mutum 500,000 ne faɗan ya tilasta wa ƙauracewa gidajensu a cikin wannan wata na Janairu kaɗai. Labaran na zuwa muku ne kai tsaye daga nan DW, za kuma ku iya sauraron mu ta intanet a dw.com/hausa ko a shafinmu na Facebook kuma a tashar mu ta YouTube. Ɗaruruwan mutane sun ji munanan raunuka a yayin wani turmutsutsi da ya faru a wajen wani bikin addini na wanke zunubai a cikin rafi da ake wa lakabi da Kumbh Mela a ƙasar Indiya. Hukumi sun ce bikin na taron mabiya addinin Hindu ya samu tangarɗa a wannan Laraba bayan riftawar wata gada kusa da rafin da mabiya addinin ke neman tabarraki ta wato inda aka samu turmutsutsi, lamarin da ya sanadin raunata mabiya masu yawa. Firaministan Indiya Narendra Modi ya buƙaci mahalarta bikin addinin da su bi dokokin da aka gindaya domin kare rayukan al'umma, yana mai jaddada mahimmancin bin doka da oda irin wannan taro. Wannan bikin na addini na wankan zunubai shine na wato ana yin shi ne a duk bayan wato shekaru 12, inda a tsakanin 13 ga watan Janairun da muke ciki zuwa 16 ga zuwa 26 ga watan Fabrairun da ake wato Fabrairu mai zuwa, ake sa ran addinin mabiya addinin Hindu miliyan 400 za su halarci bikin. Ana dai gudanar da shi ne kamar da na ce a shekaru 12, a wato duk shekaru 12. Hukumomin ƙasar Rasha sun ce sun yi nasarar harbo jirage marasa matuƙa sama da 100 mallakin ƙasar Ukraine a wani farmaki ta sama da suke zargin Ukraine ɗin ta shirya wato ta shirya ta kai musu a ranar Talata da daddare. Ma'aikatar tsaron Rasha ta ce harin ya raunata mutum guda tare da lalata gidaje masu yawa. Biyo bayan waɗannan hare-hare, kamfanin sarrafa albarkatun man ƙasar Rasha Sibur ya sana a safiyar Larabar nan cewa ya dakatar da ayyukansa domin ɓarɓashin jiragen Ukraine da aka harbo sun tayar da wuta a wani ɓangare na kamfanin. Mahukuntan Ukraine su ma a nasu ɓangaren sun ce Rasha ta kai musu hari da jirgi maras matuƙi a ranar Talata da daddare, lamarin da ya sanya su wato sanar da mutanen yankuna daban-daban ɗaukar matakin tsira da rai. To.
To jama'a, nan muka zo ga ƙarshen labaran duniyar, amma ku je shafinmu na intanet dw.com/hausa don samun ƙarin bayani. Yanzu lokaci ne da za mu shiga fagen rahotanni.
DW harkokin yau.
A cikin rahotannin da ke tafe za a ji a Kaduna, Najeriya, mahukunta da ƙungiyoyi masu zaman kansu da ma masu riƙe da makaman gargajiya sun kammala taron ƙarfafa 'yancin addini a ƙasar ko kuma a Najeriya don kaucewa musgunawa ko cin zarafin mabiya ƙananan addinai. Sannan za ku ji a daidai lokacin da zaɓen shugaban ƙasa ke ƙara karatuwa a Kamaru, sarakunan gargajiya na ƙasar sun ɗauki mataki na marawa shugaba Paul Biya baya wanda ke ci wato wanda ke mulki a ƙasar yanzu haka. To amma za mu fara daga jamhuriyar Nijar, inda a wannan rana ta 29 ga watan Janairu wa'adin fitar ƙasashe uku na ƙungiyar AES da suka hada da Mali, Nijar, Burkina Faso wato ke cika da inda suke shirin fita daga ƙungiyar CEDEAO ko kuma ECOWAS. Daga Yamai ɗin wakilin Salisu Bukari ya aiko mana da wannan rahoto.
Masu lura da al'amura na ganin cewa babban dalili na farko dai da ya sanya waɗannan ƙasashe uku na Mali, Burkina Faso da kuma jamhuriyar Nijar yin kukan kura tare da ficewa daga ƙungiyar ta ECOWAS shine na neman kare muradun ƙasashensu daga wata manakisa da ake kitsawa da sunan dimokuraɗiyya, wadda wasu ƙasashe da ba na Afirka ba ke cin ribar wannan manakisa, inda suke fakewa da guzuma su harbi karsana da sunan kare hakkin ɗan adam ko kuma dimokuraɗiyya. Ta haka ne ganin yadda lamura ke ci gaba da rikicewa ta hanyar amfani da wasu 'yan ƙasar ya sanya sojojin da suka yi juyin mulki a waɗannan ƙasashe uku na AES suka haɗa kai na farko domin su kare mulkinsu da kuma nemar wa ƙasashensu cikakken 'yanci na tsarawa da aikatawa ba tare da wani katsalandan daga wata ƙasa ta waje ba. Nuruddin Ibrahim malamin tarihi ne da ke bibiyar wannan lamari sau da ƙafa.
Wannan ficewa da suka yi daga cikin CEDEAO zai ba wa'annan ƙasashen dama su tafiyar da al'amuransu yadda suke so kuma yadda suka tsarawa, ba cikin wani katsalandan na ƙasashe na duniya kamar yadda an kasan shi a can baya, musamman ita ƙungiya ta CEDEAO inda take aza sharuɗa ba bisa ga ayi la'akari da yadda su al'ummomi na wa'annan ƙasashe suke so a tafiyar da mulki a cikin ƙasashen su ba.
Da dama daga cikin 'yan ƙasashen na AES dai na ganin cewa idan har waɗannan ƙasashe suka samu kuɓuta daga katsalandan na waɗannan ƙasashe da ake ganin su ne suka dabaibaye ƙungiyar ta ECOWAS, za su iya kai labari idan har su kuma suka tashi tsaye zuwa aiki tare da shimfiɗa adalci. Sumaila Ahmadu ɗan siyasa ne na da wannan ra'ayi.
Na farko, ya zamanto mun shirya da duk wani ƙalubale wanda zai tunkaro mu. Sannan ya zama na a gaskiya fi layi mu huto daga zanceku da wani taron zanga-zanga da sauransu, mu dukuwa aiki kuran.
Duk da cewa irin nasarar da ake ganin waɗannan ƙasashe za su iya samu bayan sun bar wannan gungu na ECOWAS, ganin yadda a baya ƙasashen ke gudanar da harkokinsu na kasuwanci a ƙarƙashin inuwar ta ECOWAS, ake ganin alatila sai fa an yarjejeniya ta ƙasa da ƙasa a nan gaba, kamar yadda Yahaya Badamasi, shugaban ƙungiyar Alternative Espaces Citoyens Reshen da Magaram, ya yi tsokaci a kai.
In ka ɗau Nijar da Najeriya, in ka ɗau Burkina Faso da Cote d'Ivoire, in ka ɗauka Mali da Senegal, akwai ƙarfin kasuwanci. Amma muddin an ba a yi sabon yarjejeniya tsakankanin ƙasashen nan ba, zai samu naƙaso musamman ta fuskar tattalin arziki da abin da ya shahi zarga-zarga.
Abin jira gani dai shine matakin da ita kanta ƙungiyar ta ECOWAS din za ta ɗauka bayan ficewar waɗannan ƙasashe, duk da cewa ƙasashen uku na ci gaba da kasancewa cikin wata gamayya da ƙasashe da dama na ƙungiyar ta ECOWAS, musamman ma ƙungiyar UEMOA ta ƙasashe masu amfani da kuɗin sefa. Salisu Bukari, DW Hausa daga Yamai a jamhuriyar Nijar.
To daga jamhuriyar ta Nijar sai mu je tarayyar Najeriya, inda al'ummomin Bakasi da suka zaɓi zama a ɓangaren Najeriya bayan da kotun duniya ta yanke hukuncin miƙa tsibirin ga ƙasar Kamaru suka nuna ɓacin ransu game da rashin tsugunar da su kamar da aka alkawarta musu. Tun kimanin shekaru 17 da suka gabata ne dai aka miƙa tsibirin ga Kamaru, amma 'yan asalin Bakasi suka ce har yanzu akwai batutuwa da dama da ke ci musu tuwo a ƙwarya a rayuwarsu a Najeriya. Wakilinmu na yankin Niger Delta Muhammad Bello ya aiko da rahoto.
A ranar 10 ga watan Oktoba na shekarar 2002, Najeriya da Kamaru suka karɓi umarnin hukuncin kotun duniya cewar tsibirin Bakasi da da ke ɓangaren ƙasar Najeriya ya koma ɓangaren ƙasar Kamaru. An dai ta samun rikice-rikice tsakanin ƙasashen biyu kan wannan tsibiri da suka haifar da salwantar rayukan sojojin ƙasashen biyu da dama kafin kaiwa ga shiga tsakani na kotun duniya da ta kai ga miƙa wannan tsibirin a hukumance da kuma duniya ta shaida.
Akwai da al'ummomi da tun asali ke tsibirin da ke amsa sunan 'yan Najeriya, inda wasunsu suka zaɓi Kamaru, wasu kuma suka zaɓi faɗowa Najeriya bisa tanajin cewar za a kula da sabuwar makomar tasu. Honorable Cletus Obu a yankin yake.
Nigeria has not sorted out that matter. So anybody pretending
Ya ce har yanzu Najeriya bata kai ga warware wannan matsala ta Bakasi ba, domin a tanajin Green Tree an cimma yarjejeniyar tsugunar da su, kuma kawo yanzu babu inda aka tsugunar da su bisa wannan tanaji.
Agreement, the people whom you have dislocated should be settled. Where are they settled?
Al'ummomin dai bisa jagorancin wasu gaggan shugabanninsu 13 da kuma suka nunar sun miƙa rubutacciyar takardar koke ga majalisun tarayyar ƙasar da kuma ofishin ministan shari'a na Najeriya, sun bayyana cewar har yanzu shekaru 17 rayuwarsu na cikin walagigi ba tare da samun turbar kamawa ba. Haka kuma suka ci kimimin kuɗaɗe da ake warewa da sunan gina shiyoyin da aka tsugunar da su da ma inganta rayuwarsu an barnatar da su da dai sauran ƙorafe-ƙorafe. Al'ummomin dai na tsibirin na Bakasi sun koka kan wata matsala ta ungulu da kan zabo da aka ɗau shekaru ana yi musu, na cewar ana baiwa wata ƙaramar hukuma kuɗaɗe maimakon wata, wato Akpabio maimakon Bakasi. Barista Obono Obla da alamu ya san siyasar da ke ƙasa da kuma take ƙara rura wutar rikicin al'ummomin na Bakasi.
I see that some people are trying to suppress the people of Bakassi.
Ya ce wasu na son danne haƙoƙin al'ummar ta Bakasi ne kawai, domin har yanzu wasa ake yi da sabuwar makomarsu. Maimakon mika kuɗaɗe ga ƙaramar hukumar da al'ummomin na sabuwar Bakasi suke, sai ake miƙawa ƙaramar hukumar Akpabio.
Are you using the allocation meant for Bakassi to develop Akpabio, a different local government area?
Al'ummomin dai sun ce muddin hukumar Najeriya ba su yi komai akan ƙorafe-ƙorafen nasu ba, to daga nan za su ƙara gaba da ƙorafe-ƙorafen nasu zuwa kotun ECOWAS, inda suka nunar za su fi assasa koken nasu kan ƙemimin da hukumomin Najeriya suke yi na tsugunar da su bisa tanajin hukuncin kotun duniya da ma umarnin Majalisar Ɗinkin Duniya da ECOWAS ɗin. Muhammad Bello, DW Hausa, Niger Delta.
Daga Niger Delta da ke kudancin Najeriya sai arewacin ƙasar, inda mahukunta da ƙungiyoyi masu zaman kansu da masu riƙe da muƙaman gargajiya suka kammala taron ƙarfafa 'yancin addini a Najeriya don kaucewa musguna kuma cin zarafin mabiya ƙananan addinai a faɗin ƙasar. Wakilinmu Ibrahima Yakubu ya aiko mana da ƙarin bayani.
A yayin da 'yancin walwalar mabiya addinai daban-daban marasa rinjaye tsakanin al'umma ke ci gaba da fuskantar barazanar ɓacewa a faɗin duniya, cikin su ko har da Najeriya, hukumomi da ƙungiyoyin malaman addinai da sarakunan gargajiya sun kammala wani taro akan ƙara tunatar da al'umman ƙasa game da 'yancin addinai domin kaucewa tauye haƙƙi ko zaluntar masu ƙananan addinai. A cewar dai shugaban tawagar malaman addinin Musulunci da na Kirista, Pastor Dr. Yohana Buru.
Bisa ga tsarin mulkin Najeriya, an baiwa kowa dama ya addininsa daidai fahimtarsa ba tare da tsangwama ba. To muna so mu yi amfani da wannan makon da kuma tare da ƙungiyar na Peace mu karafa mutane cewa kowa ya yi addininsa daidai fahimtarsa, kar ka tsangwame wani, kar ka zagi addinin wani, kar ka zargi wani akan wani abu. Mu haɗa kan al'umma yadda addinai mu suka koya mana mu zama lafiya da junanmu ba tare da cutarwa, kuma wa kowa adalci.
To daga cikin muhimman batutuwan da aka tattauna dai sun hada da yadda kowane bil'adama da ke a faɗin duniya zai riƙa girmama makwabcinsa don kyautata zamantakewa, da kuma tattauna hanyoyin ƙara samun zaman lafiya tsakanin mabambanta addinai a faɗin ƙasar. Hajiya Khadija Gambo Kowaja ita ce mataimakiyar shugaban hukumar samar da zaman lafiya ta jihar Kaduna da ke jaddada fa'idar 'yancin addinai a tsakanin al'umma a matsayin wata hanya ta inganta zaman lafiya da fahimtar juna.
To magana ce kowa ya sani sai dai aki. Ubangijin da ya halicce mu baki ɗaya ya yi mutane kowa da irin tunaninsa, kuma shi ya fi mu sani. Wasu addinan ma mu ɗin da muke ƙasa ma ba mu san ana yi ba. Saboda haka kowanne ɗan adam a bisa yanda Allah ya halicce shi, kamar yadda ya bashi zaɓin ya ci abin da yake so, haka ya bashi zaɓin ya bauta wa Allah, ko kuma a'a, ya zaɓi bauta wa Allah ta hanyar da shi yake ganin ya fahimta. Saboda haka wannan yanci ne wanda shi Allah da kansa ya ba mutane, kuma ba haƙƙin wani ba ne a duniya ya ce zai hana mutum. Abu dai da za mu yi a matsayin mu na masu addini ko masu kira ga addinin mu shine mu yi wa mutane wa'azi da hikima da kyautatawa da jan ra'ayi.
Imam Ilyasu Hussein shine dai shugaban daukacin malamai a ƙarƙashin ƙungiyar Jama'atu Nasril Islam ta jihar Kaduna, da shi ma ke cewa akwai buƙatar ƙara ƙirƙiro hanyoyin fargar da al'umma kan wannan batu domin faɗaɗa hanyoyin kyautata zaman tare.
Ai addini yana tare da zaman lafiya ne, kuma Allah Ta'ala shine ya yi mu mutane ƙabilu kala-kala, amma ya yi mu ne duk mu so junanmu. Taƙaice dai shine kowa da kowa ya san cewa Allah ne ya halicce shi, kuma ya zauna lafiya, kar ya rena darajar da Allah ya mashi.
Tuni dai haɗaɗɗiyar ƙungiyar kyautata fahimtar juna tsakanin mabambanta addinai a Najeriya, wato Interfaith Mediation Center, Ƙarƙashin shugabancin Mr. Samson Auta, ke cewa lokaci yayi na inganta zamantakewa ta hanyar fahimtar juna.
Mutane su fahimci juna zai ba da zarafi don a koyi darasi.
A nasu ɓangaren, masu riƙe da muƙaman gargajiya da ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama sun buƙaci haɗin kai tsakanin al'umman ƙasa akan hanyoyin kyautata zamantakewa da kyakkyawar mu'amala. Ibrahima Yakubu, sashin Hausa na DW daga Kaduna a Najeriya.
Waɗannan rahotannin kuma suna fito muku ne daga nan birnin Bonn na tarayyar Jamus a cikin shirin safe na nan sashen Hausa na DW. To madala, yanzu za mu je ƙasar Kamaru, inda daidai lokacin da zaɓen shugaban ƙasa ke ƙara karatowa a ƙasar, sarakunan gargajiya a ƙasar suka ɗauki matakin marawa Paul Biya da ke ci yanzu baya a zaɓen shugaban ƙasa na 2025. Wannan mataki ya bayyana ne a wani babban taron majalisar sarakuna da ya gudana a Yawunde, babban birnin ƙasar, ƙarƙashin jagorancin ministan harkokin cikin gida Paul Atanga Nji, kamar yadda za ku ji a cikin wannan rahoton da wakilin Zakari Sado ya aiko mana daga Duwala.
Majalisar Sarakunan Gargajiya a cikin wata sanarwa yayin babban taron da ya gudana a Yawunde, babban birnin Kamaru, sun bayyana halayen Paul Biya mai shekaru 91, suka ce babu wanda suka yi amana ya jagoranci wannan ƙasar sai Mr. Biya, saboda ƙwarewarsa da kuma jajircewa akan batutuwa suka jibanci ci gaban ƙasa. Paul Biya ya ɗaukaka sarakuna a matsayi na siyasa, inda ya shigar da su cikin majalisun yankuna tare da basu matsayi mai muhimmanci. Shi yasa mai martaba Profesa Gin Salanzomo, shugaban majalisar sarakunan gargajiya, ya daɗa jaddada goyon bayan takwarorinsa sarakuna ga shugaba Biya.
Si vous avez suivi la lecture de cette déclaration,
Goyon baya da sarakunan gargajiya suka kawo na takarar Paul Biya ba abu bane sabo. Idan ka saurari sanarwar sarakunan, sun tunatar cewa tun 1983, lokacin da shugaba Biya ya ɗare kan madafun iko, sarakunan yankunan kamar 10 sun bashi amincewarsu tare da yi masa fatan alheri. Paul Biya ne sarkin sarakuna kuma shine shugaban ƙasa. Mu sarakuna muna sake jaddada masa goyon bayanmu a yau.
Nous vous avons donné notre onction, on la réitère aujourd'hui.
Ministan harkokin cikin gida Paul Atanga Nji yayin taron ya ce shakka babu zai isarwa Paul Biya wannan sako daga sarakunan. Ra'ayin 'yan Kamaru ya bambanta kan matakin sarakunan gargajiya na marawa shugaban Kamaru baya a zaɓen shugaban ƙasa mai zuwa. Matakin sarakunan bai zo wa wasu 'yan ƙasa da mamaki ba, kasancewarsu 'yan amshin shata na Paul Biya da yake shi suke yi wa biyayya. Wasu kuma na cewa sarakuna na kowa ne, ba sa siyasa, kawai suna jagorantar al'umma na al'amuran suka shafi zamantakewa da raya al'adu.
Ba yanda za a yi abin nan ma ya ba wa mutum mamaki. Saboda ai abin da kaman wahala a cewar shugabanninmu kuma sarakunan ba su mara ma shugaban ƙasa baya ba. Inda za ka gane masarautar Kamaru misali, kwata-kwata ba mu da alƙibla. Don ba al'umma suke wa hidima ba.
Ka'idance dai kowa ya san cewa sarkin gargajiya sarki ne na kowa da bai kamata ce an tsinte shi a lamarin siyasa ba, saboda siyasa sha'ani ne na ɓangaranci, sarki kuma mutum ne da yake haɗa dukan kowa da kowa. To kaga bai kamata a ce ya shiga siyasa ba ko kuma ya kama ɓangare guda ɗaya. To a ƙasar Kamaru, wato bisa al'ada, siyasa tana dogaro ne da wato 'yan sarakunan gargajiya, musamman siyasar shugaban ƙasa Paul Biya.
Duk da cewa magoya bayansa sun tabbatar da cewa shi suka zaɓa a matsayin ɗan takararsu, babu gudu babu ja da baya. Zakari Sadu, DW sashen Hausa, daga Duwala, Kamaru.
Yanzu kuma sai Sudan, inda wani mataki da ke nuna alamun fara karya lagon 'yan tawayen RSF da ke gwabza faɗan neman yin babakere a madafun iko tun watanni 22 da suka gabata, rundunar sojin ƙasar ke dab da gama fatattakar su daga fadar mulkin ƙasar ta Khartoum. Wakilin Mahmud Yaya Azare aiko mana da ƙarin bayani daga birnin Alkahira na Masar.
Yadda dakarun sojin ƙasar ta Sudan da mayaƙan sa kai na 'yan sintiri ke taya su yaƙi ke ta murnar nasarar fatattakar 'yan tawaye na RSF kenan daga matatar man Jiyali da ke birnin Khartoum ɗin, wacce ita ce mafi girma a ƙasar. Hakan da yana zuwa ne kwanaki 4 bayan nasarar da dakarun sojin suka yi na kwance ƙawanyar da 'yan tawayen suka kwashe watanni 22 suna yi wa babbar shalkwatar sojin ƙasar wacce ke tsakiyar birnin Khartoum.
Inda suka taɓa yi wa shugaban rundunar sojin ƙasar ta Sudan, Janar Burhan, ƙofar rago tun farkon ɓarkewar rikicin, kafin ya sha da ƙyar daga baya bayan kashe illahirin masu bashi tsaro da 'yan tawayen suka yi. Wala Allah nasarorin baya-bayan nan da rundunar sojin ta Sudan ke samu kan 'yan tawayen ce ta sanya Janar Burhan